Alhamdulillahi, abin da ya faru a Najeriya mun ji daɗin shi ƙwarai da gaske. Da yake yau an samu an yi wannan zaɓen, an ƙare shi lafiya ba tare da an yi wani fitina ba, wani tashin hankali, wani kashe-kashen juna. Kuma ina ganin abokin kokowar General Buhari ya ma kira shi, ya mishi barka da lashe wannan zaɓe.
Shi Jonathan ba?
Kenan alhamdulillahi, ka san tsakanin Niger da Najeriya kamar Hassan da Hussein ne. Da yake yau an samu wannan sakamako mai kyau, to a Niger kowa da kowa, birni da ƙauye na murna. Allah ya riƙa, Allah ya sa wannan kwanciyar hankali ya ɗaure a cikin ƙasar Najeriya.
Amin. Kun taɓa wata cuɗanya da Janar Buhari? Ka taɓa haɗuwa da shi?
Mun san juna, mun san juna alhamdulillah ƙwarai da gaske. Ina ganin ko mutum ne wanda za mu iya aiki tare yadda za mu samu ƙasashenmu su ci gaba, ƙasar Najeriya, ƙasar Niger su ci gaba. Har ma da yake muna da ƙungiyoyi waɗanda muna cikin su kamar ECOWAS da sauransu. To akwai guri da yawa da muke ɗauke da shi wanda muke gani in Allah yarda za a samu a gabatar da su kuma domin ci gaban ƙasashenmu guda biyu.
Wanne ne kake ganin babban muhimmin aikin da ke gaban shi a yanzu?
Abin da ke gani shine harkar tsaro, harkar kokowa da Boko Haram. Harka ce wadda ta tada mana hankali ƙwarai da gaske, kuma da ta shafi ba ƙasar Najeriya ba kurum, ta shafi Cameroon, ta shafi ƙasar Chad, ta shafi ƙasar Niger. Ina gani za mu ɗauka matakai na gaugawa da shi yadda za a samu a murƙushe Boko Haram a duka cikin waɗannan ƙasashen.
Tsarin da kuka da shi shugaba mai barin gado Jonathan, za ku ci gaba da shi ko za ku sake zama yanzu da shi Janar Buhari ku sake wani sabon shiri?
Za mu ci gaba da wannan tsari domin ka sani mun girka ƙungiya da ake ce ma a Faranshi FMM, Force Mixte Multinationale, wadda a cikinta akwai ƙasar Benin, akwai ƙasar Cameroon, akwai ƙasar Najeriya, akwai ƙasar Chadi da ƙasar Niger. Wannan ƙungiya ya kamata ta yaƙi Boko Haram, kuma ƙungiya ce da ƙungiyar haɗin ƙasashen Afirka ta girka. Kuma muna jiran matakan da Majalisar Ɗinkin Duniya kamata ɗauka domin ta kawo goyon baya bisa ga wannan mataki da muka ɗauka na girka wannan runduna ta sojoji wadda kamata yaƙi Boko Haram. Kenan za mu ci gaba da wannan tsari da muka ɗauka da shi General Buhari da muka ɗauka lokacin Jonathan, za mu ci gaba da aiki da shi. Muna fata Allah ya ba mu sa'a.
Za mu dawo kan maganar Boko Haram, amma me ra'ayinka game da shi Jonathan ɗin, shekarun da yana mulki, da kuma me za ka tuna game da shi da cuɗanya da kuka yi?
A kasan tsakanin makwabci da makwabci bai kamata ba a yi wasu maganganu hakan nan.
Na.
Alhamdulillahi, na samu hulɗar kirki da shi. To gashi yau Allah ya sa a Najeriya an yi zaɓe, kuma wanda ya ci zaɓe za ni neman aiki da shi yadda ya kamata sosai da sosai. Za mu girka zumunci tsakaninmu kuma za mu yi ma ƙasashenmu aiki yadda za a samu matsaloli da jama'a ƙasarmu suka fuskanta mu samu magance su.
To mu dawo ga maganar Boko Haram. Ya, kana jin rawar da kuka taka da Niger da Benin da Kamaru da Chad? Wasu na cewa da ba don kun yunkura ba da yanzu ba a gama da Boko Haram ba yanzu.
Haka ne, domin lalle sojojinmu sun taka rawa ta zo a gani. Sojojin Chadi, sojojin Niger, 6 ga watan Fabrairu in ba manta ba, Boko Haram ta kawo mana hari.
Ƙwarai, wajajen Difa.
Kuma sojinmu wannan rana sun taka rawa ta zo a gani, sun fatattaka mutanen Boko Haram wajen mutum 500 Boko Haram ta rasa wannan rana. To kuma bayan shi sojojinmu da na Chad, sojojin Niger da na Chad sun kai hari a cikin Najeriya. Akwai garuruwa da yawa inda sun kori Boko Haram, kamar garin Damasak, garin Duci, garin Gashigar. Kuma yau ma da safen nan an bani bayani sojojinmu da na Chadi, sojojin Niger da na Chadi sun ci abin nan garin Malam Fatori, sun kori Boko Haram daga Malam Fatori. Kidan lalle wannan ƙoƙari da sojojin sun kai sun rage ma Boko Haram ƙarfi ƙwarai da gaske.
Na ji shugaban Chad yana zargin Najeriya da cewa ta hana ku ƙasashen da kuke ƙoƙarin yaƙi da Boko Haram ɗin kutsa cikin Najeriya. Wani lokaci ana tsaye da ku ko kuna so ku ci gaba ko ana taka ba ku samun haɗin kan Najeriya. Ina gaske wannan zargi da Idris Deby yi?
Abin nake so mu dibi gaba, abin da za mu yi a gaba da sojojin Najeriya da hukumar Najeriya domin mu magance wannan matsala shine kamata mu ci gaba da tunani a kai. Ina gani ko lalle an la yarda Tunda an samu an yi wannan zaɓen lafiya, an ƙara shi lafiya, za mu mai da hankali wajen fama da Boko Haram.
Nijar tana ɗaukar bakuncin 'yan gudun hijira da yawa yanzu haka a cikin ta. Wani hali yake ciki game da su yanzu?
Wallahi muna cikin hali mawuyaci, domin ina ganin 'yan gudun hijira na Najeriya sun kai wajen 200,000 a cikin Nijar. Kuma akwai 'yan Nijar ma da kansu waɗanda Boko Haram ta sa suka bar gidajensu, sun kai su wajen 50,000. Kuma muna da larura ta 'yan gudun hijira na ƙasar Maliya, sun kai su wajen 50,000. Kenan muna da wannan matsala sosai da sosai. Don haka muke kira wajen duk ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da ƙasashe masu hannu da shuni domin su taimaka ma Niger, saboda Niger ta taimaka ma waɗannan 'yan gudun hijira da suka fito daga Najeriya da Mali da sauransu.
Amma a yanzu dole suna a wuyan Niger kenan.
Dole suna a wuyan Niger. Da haka nan muke neman taimako wajen ƙungiyoyi masu hannu da shuni da ƙasashe masu hannu da shuni domin su taimaka mana. Aka ce mutum ɗaya baya ɗauka ɗaki.
Gaskiya baya ɗauka. Excellency, ya za ka sake tsaya zaɓe baɗi?
Wallahi ban sani ba, domin akwai taro na ƙasa gaba ɗaya na jam'iyyar PNDS Tarayya. Wannan taron shine za a tsaye da ɗan takara. Ni ne ba ni ba ne, wannan ban sani ba.
Excellency, yana da waya wani ya fito daga cikin
To wannan ban sani ba, Allah ɗaya da sani.
Amma kai?
Sani na ga Allah. Ka dakata kaɗan, cikin fatan September yalla jam'iyyar PNDS Tarayya za ta yi wannan taron. A wannan lokaci za ta tsaye da ɗan takararta. Ni ne ba ni ba ne, ban sani ba.
Allah kai mu.
Amin, amin, amin ya rabbi.